Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Yau ranar Lahadi, ranar 22 ga watan Zulhijja, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1442, wanda ya daidai da ranar 1 ga watan 8 2021. Daga wannan masallaci na Juma'a da AFD da yake layin Babban Dodo a Makera, garin Kaduna. Allah ya albarkaci wannan masallaci a daidai wannan lokaci da waɗansu malamai da suka kawo mana ziyara a ƙarƙashin jagorancin Dr. Ibrahim Disina, Sunna TV. Alhamdulillah, malam ya yi takanas ta Kano domin ya zo ya gabatar mana da darussa, ya amfanar da mu da abin da Allah ya sanar da shi. Maudu'in da za a da malam zai magana a kai shine haƙƙoƙin al'umma, a haƙƙoƙin Annabi sallallahu alaihi wa sallama kan al'ummar shi. A tare da mu, alhamdulillah, da akwai baƙi masu daraja waɗanda ba buƙatar da ambaci sunan kowa da kowa. Amma alhamdulillah, a tare da mu daga hannun daman malam da akwai Malam Musa Yusuf Ahad Asadus Sunna daga hannun daman malam, sannan kuma bayan shi a hannun daman shi da akwai Malam Shehu Umar, a hannun daman shi akwai Alhaji Dr. Sani Dauda Garkuwan Zazzau Babba MON, wanda shi Allah ya azurta da gina wannan masallaci da sauran hidimomi. A nan hannun hagu na kuma akwai na'ibi na wannan masallaci, Malam Aliyu Tahir, da akwai Injiniya Bashir, akwai Malam Dan Baba, wayanda ban ambaci sunayensu ba, don Allah su gafarce. Sannan kuma da akwai sauran wayanda suke harkar midiya a ga kyamarori nan ta ko'ina domin isar da sako zuwa ga al'umma. Yadda zaman zai kasance shi ne, malam shi zai gabatar mana da karatuttuka ko wannan muhabara daga farko har ƙarshe. Kuma kasancewa da akwai sauran 'yan uwa masu da'awa da suka halarci majalisin, kuma na san cewa lalle za su so su ji wani abu daga bakinsu. To, so da yawa mu ɗalibai ilimi ba mu da ra'ayin a yi wa'azi a ce za a yi ta'aliki, ta'aliki, ta'aliki. So da yawa garin ta'aliki aka mantar da al'umma daga abin da aka karantar da su. Amma duk da haka na san da ya baka iko ka taho wannan wuri, Allah ya baka hikima da basira da dacewa akan abin da ya akan faɗan abin da yake daidai. Allah kuma ya saka ma da alkhairi. Malam, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه. Bayan haka, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Farko dai dole in faɗa cewa ni baƙon Alhaji Sani Dauda ne, saboda shi ya saka da in ce wani abu a irin wannan shiga da na yi wannan gari ba da niyyar wa'azi ba. Wani abu ya kawo ni, wanda kuma abu ne wanda ke gajiyar da ni sosai. Kamar yau tun ƙarfe 8 ba mu tashi daga abin da muke yi ba har zuwa ƙarfe 6. Saboda haka, duk da saboda girmansa da martabarsa Da ya nemi in je masallacinsa, na ga mutum mai falala irin wannan da yadda yake yi wa addinin hidima. Mu a matsayinmu na almajirai, wanda wata ƙofa yake toshe mana, yake tare mana, wanda ba za mu iya ba, dole mu ba shi darajarsa da girmansa da martabarsa da Allah subhanahu wata'ala ya ba shi. Amma ba na zo nan garin don yin wa'azi ba ne ba, shi yasa da wa'azina na jiya da na yau, ga wanda ya saba ganin yadda nake magana ko da a TV ne, ni dan ba a san da ba gaba da sai a TV. Ba wanda ya san a cikin ku in ba a TV ba. Saboda haka ni malamin TV ne. Ni ba wani malami ne na a zo a gani ba, ba wani mai wa'azi ne ba, ba wani mai karatu ba ne ba, dalilin TV ne. Shi kuma TV ba na fitowa sai na shirya. To amma yanzu an tare ni an ce ne magana a gajiye. Kuma ni ba irin Malam Musa Asadu Sunna ba ne ba, domin shi a cikin ɗan sunna ma ɗan tabliki ne. Shi ne mai wa'azi da safe da rana da yamma, wani lokaci a shafinsa in ka ga yadda yake yin wa'azi, yayi ya huta, yayi ya huta, sai ka ji ya ce maka halka ta 100. To ni yanzu duk wa'azin da na yi ma a duniyan nan aka haɗa ya kai 100 ne. To fatan mu Allah subhanahu wataala duka ya karɓa mana. Kuma wannan abin da ya haɗa mu na musulunci, Ubangiji Allah ya ƙara danƙon zumunci tsakaninmu. Allah ya ƙara ƙarfafa ƴan uwantakan da ke tsakaninmu. Su kuma masu yi wa musulunci hidima, Allah maɗaukakin sarki ya sa su ga abin da suka hidimtawa ranar gobe kiyama a mizaninsu. Sauran mutane waɗanda ban ambace su ba, su yi haƙuri, kowa da irin darajar da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Ina tabbatar da wannan daraja, ina kuma yi masa fatan alheri. Jiya mun yi magana da Malam Murtaza akan cewa zan yi magana akan haƙoƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama akan al'ummarsa. Wane ne annabin namu? Muhammadu ɗan Abdullahi, wanda aka haifa ranar 8 ga watan Rabiul Awwal a shekarar giwaye. Daga tushe za mu ɗauko abin da ya shahara, an haife shi ranar 12 ga watan Rabiul Awwal. Ba isnadi, ba madogara, zance ne da ya cika duniya. Ibnu Ishaq ya ambace shi a cikin sirarsa da Ibnu Hisham da ma wasu waɗanda ba su ba. Amma kamar da Malam Albani ya ambata cikin Sahihu Sira cewa duk da yake zantuka sun yi yawa akan takamaimai ranar da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abin da yake da ɗan madogara da yake da isnadi ko mai rauninsa shine cewa an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ranar 8 ga watan Rabiul Awwal. Shi ɗin ma isnadin mursali ne. Al-hadisul mursal nau'i ne na hadisi da'ifi. Wa radda واحتج مالك كذا النعمان وتابعوهما به ودانوا ورده جماهير النقاد الجهل بالساقط في الإسناد، كما الإمام العراقي كيف cikin Alfiya. Annabi sallallahu alaihi wasallama tun gabanin Allah ya aiko shi a matsayin annabi, laƙabinsa da kowa ke kiransa da shi a garin Makka shine Muhammadu, amintacce mai dattaku. Da abin da ake nufi da annabi al'amin, ba wai wanda in ka ba shi ajiya ba zai taɓa maka ba, ba shi ne kaɗai ma'anar al'amin ba. Mutum ne wanda ya san ya kamata, kana ganin sa kaga mutumin kirki, duk wani aikin asha baya ciki, yana da daraja da karisma, sallallahu alaihi wasallam. Tun gabanin Allah ya aiko shi a matsayin annabi, shi ma ya ga wasu abubuwa tare da shi na ban mamaki, kamar da Imam Muslim ya rawaita cewa annabi yake cewa ya san wani dutse a garin Makka, idan ya zo wucewa ta gurin sai ya ce masa assalamu alaikum. Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk da a lokacin bai zamto annabi ba, duk da ga wani abu na ban mamaki na gagara koyo na faruwa da shi, amma da ya ce ba mutum ne mai son kamba makansa ba, ɗabi'arsa ta dattaku ne.
Amma bai yayata wannan abun ba dan ya ƙara wa kansa matsayi, sallallahu alaihi wasallam. Mutane bisa ɗabi'arsu, idan mutumin da yake da daraja, yake da ƙanƙan da kai, zaka ga ƙaunarsa da soyayyarsa ta dasu a zuciyarsu. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, wa ma tawaba ahadun lillahi illa rafa'ahu. Ba wani mutumin da zai ƙanƙan da kai, ya zamto mutum mai ƙanƙan da kai don Allah, sai kaga Allah da kansa yana ɗaga shi, Allah yana ƙara masa matsayi, Allah na jefa ƙaunarsa da soyayyarsa a cikin zukatan mutane. Zan yi magana akan haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan al'ummarsa. Na'am, yana da haƙƙi akan mu. Akwai hukunce-hukunce da ya shafe mu mu musulmai, dole mu yi su kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In ba mu yi haka ba, ba mu saka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da alherin da ya zo mana da shi ba. Shi ko mutum, musamman ma musulmi, karantarwar musulunci shine ba ma manzon Allah ba, kowa ma in ya maka kyakkyawan abu, yi ƙoƙarin ganin ka saka masa. Ba a so mutum musulmi ya zamto mai son bulus, mai son bagas, shi kawai sai dai kullum a yi masa, shi ba zai ƙoƙarta ya yi wa mutane ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa, man sa'ala billahi fa'atuhu, wa man ista'adha billahi fa'iduhu, wa man sana'a ilaykum ma'rufan fakafi'uhu, fa idza lam tajidu ma tukafi'unahu fad'u lahu hatta taraw annakum qad kafa'tumuhu. Duk wanda ya ce muku dan Allah, ya haɗa ku da Allah akan abu, yana so ku bashi, ku bashi. Wanda ya nemi tsari a gurin ku dan Allah, ku bashi kariya, ku bashi tsarin. Duk wanda ya muku kyakkyawa, ku saka masa. In ba ku da abun da za ku saka masa, ku ce masa jazakallahu khairan. Na'am, a hadisin da na karanta an ce ku yi masa addu'a har sai kun ga kun saka masa ko da addu'an ne. Saboda a wata ruwaya ya zo faqulu lahu jazakallahu khairan, ku ce masa jazakallahu khairan. Har manzon Allah ke cewa duk wanda ya ce jazakallahu khairan ya kai kololuwa wajen yi wa mutum addu'a da kuma yaba kyautar da ya masa ko tukucin da ya masa ko alherin da ya masa. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, zuciyar kowane musulmi tana son sa. Waye baya son manzon Allah? Wanda baya son manzon Allah baya ƙaunarsa, baya begen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, imaninsa bai cika ba. Da manzon Allah yake cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nas ajma'in. Imanin ɗaya daga cikin ku baya cika har sai na zamto masa abun ƙauna sama da ƙaunar da yake yi wa mahaifinsa, ‘ya'yansa, iyalansa, duniya baki ɗaya. Sayyidina Umar ya zo gurin manzon Allah ce, ya Rasulallah, ni fa na ji cewa na fi son ka akan kowa in dai ba kaina ba. Sai manzon Allah ce, har yanzu da sauranka. Sayyidina Umar je sake dawowa sai ce, ya Rasulallah, yanzu har kan nawa ma na fi son ka akan kaina. Sai manzon Allah ce, al'ana ya Umar, yanzu ne ka yi imani, yanzu ne imaninka ya zamto cikakke. Ba za ku iya gane yadda muke ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Yau da za a ce wani daga cikin mu ya mafarki ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin barcinsa, sai kaga ya waye gari cikin wani irin farin ciki da annashawa, domin yana ganin inda ya ga manzon Allah, ga dukkan alamu abubuwansa za su yi kyau, don ku zai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ranar gobe kiyama. Bayan da za a yi ka ga manzon Allah ranar gobe kiyama, ko dai ka gan shi a aljanna, ko kuma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin tawagarsa ta musulmai, kamar da manzon Allah yake maganar cewa kowa zai tashi a ƙarƙashin jagoransa ne. Fir'auna ƙarƙashin mutane, shi zai jagoranci mutanensa. Mai wasa da sallah cikin musulmai ya zo cewa a hadisi manzon Allah ke cewa za a tashe shi ƙarƙashin tutan Fir'auna da Hamana da Ubay bin Khalaf.
Saboda haka duk wanda ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana sa ran nasa zai yi kyau ko tasa za ta yi kyau. Har ya zo a cikin hadisi riwayan Imam Muslim, manzon Allah yake cewa: "Man ra'ani fil manami faqad ra'ani haqqan, fa inna ash-shaytana la yatamathalu bi." Duk wanda ya ganna a mafarki ni din ya gani. Fa inna ash-shaytana la yatamathalu bi, dan shaytan baya taba iya kama da ni. Wasu sun ɗauka cewa ma'anar wannan hadisin duk wanda ka gani a mafarki shikenan in ya ce maka shine manzon Allah kaga manzon Allah. Ba haka lamarin yake ba. Imam Tirmidhi, Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Sarwa ibn Bahaki Sulami al-Bughi, a cikin littafinsa Ash-Shama'il al-Muhammadiyya, a ƙarshe-ƙarshen littafin ya ambato hadisi daga Abdullahi dan Abbas. Wani ya zo ya ce masa ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a mafarki lokacin manzon Allah ya rasu. Sai ya ce, "Faɗa min yadda ka gan shi." Da ya siffanta masa yadda ya gan shi, sai ya ce masa, "Ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka gani ba, ba annabi sallallahu alaihi wasallama ka gani ba." Da wannan malamai suka ce ashe ba zai zamto ka ga manzon Allah ba, dole sai ka ga manzon Allah bisa siffarsa, bisa siffarsa ta haƙiƙa. Kaga ga duk wanda yake son manzon Allah, abin da ya kamata ya fara sani shine zubin halittar manzon Allah da ƙilarsa da dirinsa sallallahu alaihi wasallam. Don wannan shi zai taimaka maka, abu na farko ya saƙa maka manzon Allah a idan zuci. Kuma in ka ga wani abu a mafarki ya ce maka manzon Allah ne, kai da kanka za ka iya yi wa kanka hukunci, wa ka gani, manzon Allah ko ba manzon Allah ba, sallallahu alaihi wasallam. Malaman musulunci da suka yi rubuce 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 a wannan fannin, ba Imamu Tirmidhi kadai ba, duk waɗannan littafai da ake ta yi na dala'ilu, waɗanda suke da rauni da waɗanda suke da ƙarko da ƙarfi, irin littafin Imam al-Baihaqi, Dalailun Nubuwa da makamantansu, littattafai ne da dama an wallafa su akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tun daga zance akan dirin halittar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa zance akan hakkokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yanda ake son musulmi, musamman 'yan baya da ba mu gamu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, mu kiyaye wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hakkinsa. Idan wasu sun zagi manzon Allah ko sun aibata manzon Allah, in ba za ka iya komai ba, kai ƙara neman sani akan manzon Allah. Sai ya zamto bayan zafin da ka ji da ciwon da ka ji na yadda aka ƙwarzane ka, aka ci zarafinka, aka ɓata maka rai, ka yi fushi don manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka samu lada. Sannan kuma ba za ka ƙyale kanka kawai a hali na fushi ba, sai kuma ka kwaranya wa kanka sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko cikin sahabban manzon Allah akwai waɗanda suka yi fice wajen wato siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun san a babin ruwayan hadisi akwai wasu babuka da zaka ga a ce maka sahabi wane shi ya fice a fanni kaza. Idan ana magana sallah da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sallah, bayan da za a yi a tsallake Malik ibn al-Huwairith radiyallahu ta'ala anhu, da ya tafi cira na garin Madina dan ya koyo yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake sallah, ya je yayi wa mutanansa irin wannan sallah. Hadisin "Sallu kama ra'aytumuni usalli" nasa ne. Shi yasa akwai wasu sunnonin sallah da babu a wani daga wani sahabi in ba daga Malik ibn Huwairis ba. Wato koda ya zo a bakunan wasu sahabbai kamar irin su Rafi ibn Khadij, kamar irin su Abu Huraira, amma jilsatul istiraha bata shahara ba sai a bakin Malik ibn Huwairis radiyallahu ta'ala anhu. Idan ana maganar alwalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kowa ya sani hadisan da manyan guda uku ne ke jagoranci, amma babu kamar ruwayar Humran daga Uthman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu. Akwai ruwayan Anas, ya rawaci hadisin manzon Allah Kan siffar manzon, kan siffar alwalar manzon Allah, amma dai babu kamar ruwayan Humran an Uthman. Idan ana maganan aikin hajjin manzon Allah, babu kamar Jabir dan Abdullahi. Shi yasa Malam Albani akan ruwayoyin Jabir ya ma ta yi littafi sukutum, ya tara ruwayoyin, ya naɗa masa suna Hijjatun Nabi kama rawa anhu Jabir radiyallahu ta'ala anhu, Jabir ibn Abdullahi ibn Haram al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu. Idan ana maganar Dujal da labaran ashratus sa'a, alamun tashin alkiyama, babu sahabin da ya fice a wannan fagen kamar Abu Umamah al-Bahili, kamar Abu Umamah al-Bahili. Hakan nan idan ana magana akan ruwaya akan dirin halittar manzon Allah, ƙirar jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, siffarsa sallallahu alaihi wasallama, babu kamar waɗannan sahabbai, su suka yi fice a wannan fage. Hindu ibn Abi Hala agola ne a gidan manzon Allah, ko da ya ce ba za a ce masa agola ba, saboda ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya aure shi dan gidan na Khadija ne, wanda suka haifa amma ba da manzon Allah ba. Kun san manzon Allah da ya aure, ya auri na Khadija, ai ya tare ya koma gidan na Khadija ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kada ku samu damuwa yanzu idan Malam Murtala wata hajiya tace sai shi, in ba shi ba sai rijiya, sai aka ga malam ya tare gidanta, sai dai ya zo muku lokacin karatu, in kuka matsa masa sai ya ja muku cewa ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma gidan na Khadija ya tare, amma malam kai zaman ka nan gurin ya masa. To ni ne kusan dattijo in ya faɗi magana dole ka ƙyale shi, tunaninsa Allah ya taimaki wa bana. Ni na tsokana wa abokina kuma malamina tuwa muke yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zanna a gidan na Khadija. To akwai ɗanta wanda ke ba da manzon Allah ba, sunansa Hindu ibn Abi Hala. Shi yafi kowa rawaitowa zubin halittar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na'am, Anas dan Malik ya rawaita, ya rawaici ɓangare da yawa. Jabir dan Samura ya rawaici ɓangare da yawa. Sauran sahabbai sun rawaici ɓangare da yawa, amma babu kamar waɗannan sahabbai guda huɗu. Bari in ambato mana ruwayan Hindu ibn Abi Hala kamar da Imam Tirmidhi ya ambace ta cikin Shama'il Muhammadiyya, da yake siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko ba ku buƙatar sanin siffar manzon Allah? Na san kun riga ya kun sani yadda kuke so da ƙaunar manzon Allah, kowa ya sanya manzon Allah yake. In tsallaka in tafi gaba ta gaba, to bari in fara. Yake cewa lam yakun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bi tawil al-ba'ini wala bil qasir wala bil abyad al-amhaqi wala bil adam, kana bayaduhu mukhtalitun bil humra. Lam yakun sallallahu alaihi wasallama bi ja'adin wala bi qatitin, kana ja'adan qatita sallallahu alaihi wasallam, wa kana rab'atan min al-qawm. Yana magana akan dogantaka da gajartakar manzon Allah, sai ce manzon Allah tsaka-tsake ne cikin mutane, shi ba dogo ba ne ba sallallahu alaihi wasallama, shi ko ba gajere ba ne ba. Na'am, dogantaka in yayi yawa yakan fita daga tsarin kyau. Bahaushe har ma azanci yake wa dogaye da yawa, dogo da hankali dace ne. Babu wani a cikinmu da yake da irin wannan dogantaka. Na san cikin dogaye masu yawa akwai na a nan gurin. To insha Allah irin mu suna da hankali. Raƙumi da aka lawa ya ji linzami ba, balle kuma ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan wada ne. Su kuma masu sanin halin mutane suna cewa galibin su suna da hanci ne san da kuma faɗin rai, illa man rahima rabbuka. Ba na ce duk wada a nan gurin faɗin rai yake da shi ba, zance ne kawai na magana dan dai ya zamto ba ku yi barci ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lam yakun bi tawil ba'ini wala bil qasim, kana rab'atan min al qawm. Dake magana akan kalar fatar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yake cewa lam yakun bil abyadil amhaqi wala bil adam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ba farinsa Gaune mai irin kujewa kujewa, irin farin zabiya ba, ko irin kalar Turawa ba, ko wani za ka ga in yayi fari sai ya kuje. Wala bil adam, manzon Allah ko ba dan duku ne ba ne ba, ba bakar fata ba ne ba. Kana bayaduhu mukhtalitun bil humra. Farin manzon Allah ya fi karkata cakuɗe yake da jajajaja irin kalar mutanen Asiya, irin Larabawa, sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ɗauko bayani daga kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fara siffanta gashin kan manzon Allah. Yace lam yakun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bi ja'adin wala bi sabitin, kana ja'adan qatita. Cewa manzon Allah gashin kansa ba kullallen gashi ba ne ba irin wanda ake cewa karangiya, irin gashin da in ba a tace shi ba sai ya ga mai shi ya dawo wani buyaya haka, wani gasorogo, wani haka a rikici a rikice. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gashin sa ba haka yake ba, kuma gashin sa ba a kwance yake kamar gashin ba mata ba. Gashin manzon Allah yana da ƙarfi, sannan kuma yana da santsi. Shine a wata ruwaya suka ce haka yake, kai ka ce wasu kunya kunya haka gashin yake, irin wasu cikin mutane ko a cikin baƙaƙen fata. Wasu za ka ga Allah ya masu kyakkyawan gashi, tunda in Allah ya ga dama sai ya baka wani abu cikin dangin halittar ɗan adam ya yi maka mai kyau, sauran kuma sai ga a samu matsala. Dan dai a gwada maka cewa alkamalu lillahi. Wani lokaci za ga mutum gashi kyakkyawa a fuska, amma da za ku yi ruku'i da shi ka kalli kafarsa sai ga gaba da ɗin kallo, gaba ɗaya gurin ya rikici. Wani ga kyau amma kuma wato kansa ya zamto ɗan ƙarami. Wani ka ga ga singalali ƙatoto amma kuma cinye siriruwa. Sai dai in ka dubi halittarka sai ka ga Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara wani abu naka wato bai gama cika yanda ya kamata ba, duk kyawunka kuwa. To kyan manzon Allah ba abun wasa ba ne ba. Idan Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, wanda manzon Allah ya ce an ba shi rabin kyau ne kadai, mata masu kyalkyal daga ganinsa sau ɗaya har suka manta abin da suke kallo, suka ci gaba da yanka a hannuwan tsammanin suna yanka kubewa ne, saboda kyan Annabi Yusuf da aka ba shi rabin kyau, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa shi kuma an ba shi gudan kyau ne. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk yanda Annabi Yusuf ya kai da kyau, ya fi shi kyau sallallahu alaihi wasallam. Kaga idan ya zamto wanda ake kallo kullum, ga hali mai kyau, ga siffa mai kyau, ga nutsuwa, sai kaga kai ma da kake wato sauraro a kafi samun nutsuwa da jin wani daɗi, kana kallon sa kana jin daɗi. Sakamakon a ce malamin ka bai da kyau amma dai akwai karatu da nutsuwa, sai ka ce alhamdulillah mun karɓa haka. Idan ya zamto kuma ga kyau amma babu hali, sai ka ji abin da ya gagara. To duka wannan alkamalu lillah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka yake sallallahu alaihi wasallam. Gashin kansa sallallahu alaihi wasallam gashi da yawa, har malamai suka kasa gashin kansa gida uku. Suka ce wani lokaci yakan zamto jumma, wani lokaci yakan zamto lumma, wani lokaci yakan zamto wafra. Idan manzon Allah bai yi aski ba, gashin kansa yakan sauka har kan kafadarsa sallallahu alaihi wasallam. Idan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi aski, gashin kansa yakan tsaya ila shahmati udhnayhi, zuwa daidai wato fatar kunnuwan manzon Allah, baya sauka ƙasa sallallahu alaihi wasallam. Wannan gashin kan manzon Allah duk da yanda yake, da yanda Allah ya tsara masa ki da kyau akan da haka, ko manzon Allah na gyara kayansa, duk da yanda ake da ƙarancin kayan kwalliya a lokacin. Na'am, akwai ƙarancin kayan kwalliya, in ba haka ba sai ka kasa, in baka san haka ba sai ka kasa fassara wasu hadisan ya suka zo maka. Kamar ka ji an ce manzo ahabbu thiyabi ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam alqamis. Cikin dangin tufafi babu abin da manzon Allah yake so kamar riga. Sai ka ce a riga kuma? To baya saka rigan ne? To a lokacin bawan Allah mai sa rigan sai wani da wani. A garin Madinan gaba ɗaya tela ɗaya ne. In kaga mutum ya mallaki riga sai isasshe, amma mafiya yawan kayansu kwarjalle ne da suke ɗaurawa sai mayafin da suke rufuwa da shi. To amma manzon Allah kaga kayan kololuwa a kwalliya, manzon Allah yana son wannan abin in ya samu sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa za ka ga malamai suke da son kwalliya. Ɗabi'ar hatta masu yi musu kyauta Duk inda malami ya je sai ka je an bashi riga, saboda yana yawan fitowa cikin mutane. Mutane da gansu nan ka ƙyale su, in baka fito da kaya da yawa a lokaci daban-daban ba, sai a ringa ƙirga ma kayanka, sai ka zamto fitina da awa mutane. Kwalla dai a ce malam ya ce kwalliya da a ce malam rigarsa ɗaya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama har ma riga yake da ita ta musamman, tunda ba shi da su da yawa. Idan zai yi baki sai manzon Allah ya sanya ta, saboda baya so ya je gaban mutane sallallahu alaihi wasallama a irin yanayi da irin tsari da irin kwalliya wacce take ba gamsasshiya ba. Hatta kwarkwatan idanun mutane, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana so ya ba wa idanunku haƙƙi in za ku kalle shi sallallahu alaihi wasallama. Gashi da kulawa da kwalliyar gashin kansa da muka taba yanzu, cewa kana la yatarajjulu illa ghibba. In dai manzon Allah bai taje kansa yau ba, to ba zai bari gobe bai taje ba sallallahu alaihi wasallama. Shine mai cewa man kana lahu sha'run falyukrimhu, duk wanda Allah ya bashi gashi ya kula da gashin kansa sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ba da maganin hudar gashi yake. Yanzu ku duba irin Malam Awal, ku kalle shi, kana ganin gemun su da yanda ya zamto cikakke irin na su Malam Umar, irin su na Malam Asad. Kaga Malam Murtala ya tashi da irin naka, kowa ya san ka. Kaga ba irin nawa ba ne wato wannan. Kenta a ce yanzu da a ce na samu cikakken gashi da yawa, zaka fi kwarjini. Wannan zalika fadlullahi yutihi man yasha. Gemu din da kurena kuke ganin alamar wato tsufa ne, martaba ce, daraja ce, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Mata cikakku waɗanda ba su samu matsala a kwakwalwarsu ba, alfahari suke yi da shi. Nana Aisha take cewa ta rantse da Allah wanda ya ƙawata maza da gemu, ya ƙawata mata da gashinka. Kamar da yadda mata suke alfahari da gashinka, haka maza suke alƙawari, haka ya kamata maza su me su fatan samun gashi. Shi yasa manzo Allah yake cewa alaikum bil ismi inda an-nawm fa innahu yajlu al-basra wa yunbitu ash-sha'r. In za ku kwanta, ku ringa sato zalin ismit, yana ƙara gani. Baba da tijai, manzo Allah ce yana ƙara gani, wa yunbitu ash-sha'r, yakan kuma sa gashi ya toho. Ashe tohon gashi da fitowarsa wannan ma ni'ima ce. Mu dawo magana akan siffar manzon Allah. Mu tsallaka daga kan manzon Allah zuwa fuskarsa. Fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba kewayya ce kamar ƙwallo ba, kewayya ce amma mai zobewa, na alamar cikar kyau sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama kana wasi'a shadaqain, kwarmin idanun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da faɗi. Kinaya ce cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da manyan idanu, sannan farin idanun manzon Allah fat ne, yayin da bakin kuma wuluk ne. Ya zo cewa manzon Allah yana da cikakken gashin gira, wani lokaci ka ce kamar girarsa sallallahu alaihi wasallama ta haɗe da junanta, amma kuma a tsage take. Kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da karan hanci, amma karan hancin da ke kallon ƙasa ba wanda ke kallon gaba ba sallallahu alaihi wasallama. Kasan wani lokaci kana da karan hanci, idan ya zanto gaba yake kallo, sai ga wato kwamma ma a ce baka da karan hanci, domin muni yake karawa. To sallallahu alaihi wasallama haka yana sai sallallahu alaihi wasallama yake yana da cikakkun kumatu sallallahu alaihi wasallama. Kana dakhmur ra'si wal karadis, kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi karkata da zuwa girma sallallahu alaihi wasallama kan karanta. Ma'ana manzon Allah yana da cikakken kai sallallahu alaihi wasallama wanda yake mai dan girma, ba kuma ba manzo kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba kansa dan ƙarami ne kamar kan gwaigwai ba sallallahu alaihi wasallama, ba haka yake ba. Bayan Allah kana azimul lihya, manzon Allah yana da cikakken gemu sallallahu alaihi wasallama. Eh, Allah duk abin da zai ba wa manzansa yana ba shi first class ne. Yanzu nan na faɗi falalan masu gemu, to manzo Allah kana azimul lihya. Ai mun karanta cewa ko sallah manzon Allah yake yi, sallar da ba a bayyana karatu, suna iya gane manzon Allah yana karatu ne idan gemun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana motsawa, idan sajan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana motsawa sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan ma ai sunnar annabawa ce. Ya ibn umma la ta'khudh bi lihyati wala bi ra'si. Annabi Haruna, Annabi Musa ya kama gemunsa, wa akhadha bi ra'si ali akhihi yajruhu ilayhi. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Yana da wushirya sallallahu alaihi wasallam, wushiryar da ba bankarawa yayi ba sallallahu alaihi wasallam. Bayan Allah, shi yasa Jabir dan Samura ya ce idan na kalli manzon Allah yana magana, idan na ga hasken da ke fitowa daga fuskarsa, na kalli farin wata, sai na ga manzon Allah ya ba da haske sama da hasken farin wata. Hasken manzon Allah ba haske ne da ke haska ga duhu ba, ba haske ne gau ba, wato haske ne na annuri. Akwai wanda in ka kalli fuskarsa sai ka ji daɗi sallallahu alaihi wasallama. Jabir dan Abdullahi yake cewa sai na ga manzon Allah yana kyalkyali, sai na ce fa ka'annama sigha min fidda, kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an kera shi daga azurfa ne sallallahu alaihi wasallama. Yanda take sheki haka in ka kalli fuskar manzon Allah za ta sa maka annashawa sallallahu alaihi wasallama. Idan muka tsallaka a gurguje zuwa kafadar manzon Allah, bu'ai da ma bainal mankibai, tsakanin kafadan allan kafadan manzon Allah guda biyu akwai rata. Kinaya ce cewa manzon Allah yana da babban ƙirji sallallahu alaihi wasallam. Kana ganin sa sallallahu alaihi wasallam ka ga namiji. Shi yasa aka ce idza masha takaffa takaffuan fa ka'annama yanhattu min sabab. Idan manzon Allah yana tafiya, za ga yana tafiya da jikinsa, kai ka ce yana gangarowa ne daga guri mai tudu. Da a ce akwai lokaci da na taɓa muku yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake tafiya. Sahabban manzon Allah suka ce idan manzon Allah yana tafiya, zaka gan shi yana tafiya a tsanaki, amma mu ƙarshe ba ma iya bin manzon Allah sai mun yi gudu gudu, sauri sauri. Fa ka'annama al-ardu tutwala, kai ka ce ana nadewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙasar ne sallallahu alaihi wasallam. Mu dawo zuwa ƙirjin manzon Allah. Kana zu masraba, annabi sallallahu alaihi wasallama yana da wani abun da kansa al-masraba, wanda malaman hadisi suka ce nau'i ne na gashin ƙirji, amma ba wanda yake baje a ko ina irin yadda nawa da naka yake da za a buɗe ƙirjin mu a gani ba. A'a, shi wani irin gashi ne wanda ya taso daga kan cibiyarsa ai zuwa haƙarƙarinsa, kai ka ce wani baƙin sanda haka aka gindaya a gurin, a shirye yake. Yace haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abinan gashin ƙirjin sallallahu alaihi wasallam yake. Sai ko mu koma ta bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan sa ta ɓangaren hagu, daidai sai cin zuciya. Ai kun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun yana yaro, tun yana hannun Halimatu Sa'idiyya, an taba samun lokacin da ya je kiwo, yaran da suke tafi da shi suka ba da labarin cewa sun ga wasu mutum biyu sun zo da wani abu a cikin kasko, sun zo sun kama wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sun je da shi sun wato buɗe gadon bayansa, sun ciro wani abu sun wanke, sannan sun maida masa sulbi. Wanda wannan yana daga cikin sanadin da ya saka Halimatu Sa'idiyya ta ce to kwanda ta dawo da manzon Allah gurin mahaifansa, don bata san me zai iya faruwa da shi ba sallallahu alaihi wasallama. To wannan gurbin da ya aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan abin ta baya, ka taɓa ganin wannan operation din ba na mala'iku ba? Operation ana yi ta gaba ne, amma operation da aka yi wa manzon Allah da ya ce min indillahi ne, ta baya aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan gurin akwai ɗan curin nama, ɗan alamar cewa gurin an taɓa buɗe shi, tunda sau biyu aka yi wa manzon Allah haka. An yi wa manzon Allah wannan haka na lokacin da manzon Allah zai je ganawa Isra'i da Mi'raji, ya tabbata hadisi an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin haka sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallama. To wannan gurin akwai gasuna da suka kewaye gurin. Wani irin gashi ne, ba wai sai an aske shi ba. Wani lokaci yakan girma, girmansa yakan kai dunkulin hannu, wani lokaci kuma yakan karance. Sahabbai suka ce in ya karance, duk yadda ke da karancewa baya karancewa ƙasa da kwan hasbiya. To wannan gasunan da suka kewaye wannan gurin, ko ba gane gasuna ba, group of gashes da suka taru suka kewaye bayan, to wannan shi ake kira tambarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine tambarin annabtar manzon Allah. Shi ya saka ya zo a tarihin manzon Allah, waɗanda suka san labarin manzon Allah a cikin littafan mutanen farko, irin Salman al-Farisi, da suka zo za su suna binciken ina manzon Allah yake.
Me gaskiyansa? Bayan sun bashi sadaka ya ƙi karɓa, an bashi kyauta sallallahu alaihi wasallama ya karɓa. Kun ga manzon Allah baya cin sadaka ba. Sadakar da manzon Allah baya ci zakka ne, zakka ne manzon Allah baya ci. Ittifaqan manzon Allah baya cin zakka, baya cin zakka. Wanda kun ga manzon Allah yake gwada haka ba dan mamaya ba ne ba shi. Ba wai yana karantar da mutane addini dan ya amfana daga abin da ke hannunsu ba ne ba. Qul la as'alukum alaihi ajra, yana yi ne qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Kun sani a gurin malaman mu na da, duk malamin da aka san yana karatu yana kuma karɓan kuɗin makaranta, malaman hadisi ba sa ma karɓan hadisinsa. Wa man rawa bi ujratin lam yaqbali Ishaq war Razi wa Ibn Hanbali wa huwa shabihu ujratil Qur'ani yakhrumu min muru'ati al-insani, lakin Abu Nu'aym al-Fadl akhadh wa ghayruhu tanabbudan fa in nabad bihi shughul ajiz irfaqa afta bihi Shaykh Abu Isaqa. Almuhim hal shahidi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tunda ya gwada shi da cin sadaka sai bai karɓa ba, sai ya je yana ƙoƙarin ko zai hango tambarin annabtar manzon Allah, sai yana dan leke leke yana dan labewa. Manzon Allah yana ganin sai ce kai zagayo, sai ya saukar masa da gwadansa. Yana kallon tambarin annabtar manzon Allah sai ce ashhadu Allah ilaha illallah wa annaka rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ba shi da tumbi sallallahu alaihi wasallam, cikin sa madaidaici ne. Kada in cika ku da zantuka da yawa. Duk wata gaba ta manzon Allah, in ka tuno wani abu mai kyau ko yanda ake so ta zamto, ko abin da ka tuna, ko abin da ka taba gani, ko aka taba faɗa maka, ko aka rubuta maka cewa gaba kaza in ta zamto a yanayi kaza ne takan zamto kyakkyawiya, ta manzon Allah ta ɗara wannan. Shi yasa wani da ya dunkule sai ce kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam dukkan gabansa sun dace da junansu bayan cikan kyau da suke da shi. Wani zaka ga gashi jibgege amma kayan dan ƙarami, kaga bai dace ba. Kato kuma kan sanya kama kan ya kamata ya zamto kato. Wanda kaga gashi cinya siriruwa amma kuma wani ko ina ma daidai, ƙarshe a kafar ne aka samu matsala, ko ya zamto yana da cindo, ko ga wata kafar mai kwambaleliya sai an sa 48 size gabanin da iya shiga. Eh, Allah ya ki a baka komai sallallahu alaihi wasallam. Bari tsaya akan wata gaba ta yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana. Na san da yawa daga cikin ku za su so san cewa yaya aka yi ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka haddace zantukan manzon Allah, wanda babu wani a duniya da aka kiyaye zancensa kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk shekara, duk wata sai an kyankyashi daktoci da farfesoshi da aka same su akan zancen manzon Allah. Shi dai kun ga manzon Allah dama Allah ya bashi fasaha, har ma ai karin magana da ake khairu man antaqa bi dhad, mafi wato darajar wanda ya furta kalmar bad, saboda kalmar bad ita ce wato harafin da babu wani yare da ke da ita sai Larabci. Na Bare Bari, na Fulani, na Yarabawa, ina Turawa, ina bad. Wannan shi yasa yake take muku wahalan faɗa, shi yasa ake da bashin da yawa. Idan ana karanta ghairil maghdubi alaihim wala dhallin, sai ce lalin galin balin wawi. Khairu man antaqa bid-dad sallallahu alaihi wasallam. Kina kirari kirari ake masa cewa Allah ya bashi iya dunkula magana mai yawa sallallahu alaihi wasallam a cikin yan kalmomi kaɗan. Har yake cewa utitu jawami al-kalimi wa khawatimahu wa fawatihahu wa ikhtusira li al-hadith ikhtisara sallallahu alaihi wasallam. To manzo Allah in yanda Anas yake cewa lam yakun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusridu al-hadith misla sardikum hadha. Manzon Allah in yana magana ba yana magana ne ta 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 ba kakkautawa ba. Kana hadisuhu faslan, zancen manzon Allah dalla dalla yake. Idan ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi magana, Wani lokaci yana maimaitawa har ya maimaita sau uku, li yuqala an, don a kiyaye, don a haddace. Ai kun san Annabi sallallahu alaihi wasallam a masallacin sa ana cika, kuma ana zuwa yaƙi, akwai runduna ta mutane da yawa. An je aikin hajji, akan zo gurin manzon Allah, akan samu yanayi da jama'a suke taruwa. To yaya manzon Allah yake isar da kowa, ya zamto kowa duk wanda ya zo ya ji zancen manzon Allah? A irin abin da malaman hadisi suke da shi a daɗin nan na almustamli gabanin samuwar amsa kuwa, yanda sai a ce maka majalisin malami ɗaya akwai mutum 10,000. Duk yanda kai da murya ba za ka iya jiyar da mutum 10,000 ba. 10,000 fana da yawa. Yanzu wannan masallacin duk abin da ke iya ɗauka bai wuce 1,000 ba. In ma ya wuce 1,000 to ba zai kai 2,000 ba. To a ce maka 10,000, ya za ka yi ka jiyar da su? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da nasa almustamli, wanda daga nan ne ma malaman hadisi suka samu. Sabit ibn Qais ibn Shammas radiyallahu ta'ala anhu, shi ko mutum ne wanda yake bai da girma, bai da wato girman jiki, amma shi Allah ya masa murya, kana jauhari saut. In dai zai yi magana to sai ka ji tasa ta ɗara taka yawa, ko da kuwa a hankali zai faɗa. To shine da ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da dabarar zaɓin abin da ya dace da kowa a cikin mabiyansa dan ya wakilta shi yayi wannan abu. Kaga yanzu wani abu da ya dace da shi dan agaji ne. Yanda za a ce malamai su ne yan agaji, ai ba ga an samu matsala ko ba ganin da Allah da an ga kwange, da an ga rashin zuwa kan lokaci. Amma sai ga wani a hikimar da Allah ya masa shine agajin nan. Duk abin da Allah ya buɗe maka na hidima wa addini, riƙe kayan kamala, kyautata niyya, aljannar ka tana gurin ne. Wani dukiya ne, wani fasaha ne, wani jarinta ne, wani ma rigima ne, wani mawaki ne. Idan aka taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yakan kira mawaƙan sallallahu alaihi wasallam, mai da musu waɗancan kawai fasaha ne da zalaka, kai kuma har ma da taimako daga gurin mala'ika, mai da musu martani. Saboda haka haka musulunci yake, akwai diversifying in wato division of labor, kowa da irin yanda yake da kuma irin abin da zai iya musulunci. To Sabit ibn Qais ibn Shammas shine wanda in manzon Allah ya faɗi zance sai a yi shiru, sai ya faɗa sauran jama'a su ji. Shine wanda da aka saukar da faɗin Allah subhanahu wataala, ya ayyuhal ladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Cewa ya ku waɗanda sun ka ba da gaskiya, kada wani ya yadda ya daga muryar sama da muryar manzon Allah. To shi ya san in dai zai yi magana to sai muryar sa ta fita manzon Allah. Saboda kawai sai ya koma gida ya ta kuka, hankalin sai ya tashi. Har manzon Allah ya ga kwana biyu bai gashi ba, ce ina wani? Aka ce masa ai ga halin da yake ciki. Ce kai ku kira shi. Har shi ba haka Allah ya yi shi ba, ai ba shi ba ne ba, shi da yake amfani da muryar sa ma wa Allah hidima, ku kira shi, baya cikin waɗannan. Amma ka san mutanen mu mata, duk da yake da matsayi a gurin manzon Allah da darajarsa, matarsa ce ba ta san sa. Ta ce wallahi Sabitu dai ba da matsala da shi, mutumin kirki ne, in dai addini ne ba zan raina masa ba, hali da kyautatawa ba zan raina masa ba, amma dai shi mutum ne wanda yake mai ƙaramin ruwa. A wata ruwa take cewa matsala ta da shi kawai idan na gan shi yana tafiya a cikin mutane sai na kowa ya fi shi tsawo. Ka san mata, ka kiyaye mutanen namu. Sau da yawa ana soyayya, in aka tambaye ta me dalilin take son wani, ce wallahi haka kawai. Me ya kyau? Ce wallahi hularsa ne, karin hularsa ne man. Yanzu ma karin hular ta ka sai wata kawai ta dai wannan abin ya ɗauki hankalinta. Wata kuma ce a ai wallahi malam ni burge ne ke kullun idan ana gurin karatu shine yake ɗauka mai, yake ɗaukan, yake streaming. Wannan streaming din da bi alqulubu junudun mujannada, ma ta'alafa minha atalaf wa ma tadakara minha ikhtalaf. To Annabi sallallahu alaihi wasallam in yana magana, yana magana dalla dalla, sallallahu alaihi wasallam. Akwai gabobi da yawa na yanda manzon Allah, dangin abincin da manzon Allah yake fi so, shi ma nau'i ne na siffar manzon Allah. A guje a gurguje, duk cikin dangin abin sha babu abin da manzon Allah ya fi so kaman kana habbu sharabi ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al-hulwa al-barid, abu mai zaki ga wata malam da ya ce mutumin da ne ko albarid mai kuma sanyi. Saboda ina za a samu mai sanyi? Sanyin nasu ba mai cutarwa ba ne ba. Sanyin fridge, artificial sanyi shine mai cutarwa, amma sanyin da ake da randa ba zai cutar ba, baya zamtowa karkara kankara da har da cutar da kai. A lokacin zaƙin babu yawa, balle ma a ce yayi wa mutane yawa. Ai ka san zaƙin shi karan kansa in babu shi ai matsala ce. Wani lokaci in sigan ka yi ƙasa sai a ce ka sha siga.
Ba haka ba ne ba likitoci suke faɗa mana? To alhamdulillah, ahabbu sharabi ila rasul al-hulwa al-barid. A cikin dangin abinci kuwa, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kana yujibuhu al-lahm. Babu abin da yawa sunna ta daidai da sallah ko? Yace kana sallallahu alaihi wasallama yujibuhu al-lahm. Manzon Allah yana son nama, yana son nama. To amma kuma kada ka yi aiki da wani zance da ake cewa manzon Allah ne yayi, amma ba manzon Allah ne yayi ba. Wani cewa wai sunna ne idan aka kawo abinci a fara cinye nama. Ga wata wala. Abin da ya faru shine manzon Allah aka kawo miya mai ɗauke da kabewa sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka sai manzon Allah ya tsitsitsi ne kabewar sallallahu alaihi wasallama ya fara a ci. Shine kamar da ana sai faɗa cewa faja al rasulullahi ya tatabba'u dubba wa ya'kulaha, yana cinye ta. Yace tun daga lokacin, tun da na ga manzon Allah kabewa ta masa, sai na ji ni ma ina son kabewa. Saboda haka bawan Allah ya randa aka je wani gida aka kawo kabewa, sai ka ɗabbaka wannan sunnan. Dan da aka kawo nama, ya gulam samillah wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika. Nan kuma sai a wannan sunnan kowa ka ƙyale ci naman da ke gaban sa. In Allah ya sa naman ya gangara gaban wani ne, in ya turo maka shi kenan sai ka ci. Yan uwana, wannan su ne kaɗan daga cikin waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan abin da shafi zubin halittarsa. In ba haka ba, wannan bayanin nawa a taƙaice ne ƙwarai da gaske. Kawai jerin abin da zan faɗa wanda shine taken laccan, amma kada ku ce yanzu aka fara laccan, a'a, ba irin wannan barazanan ba ne ba. Kawai so nake yi in faɗa muku abin a taƙaice. Lacca dai an yi ta kusan zuwa ƙarshe, ko ba haka ba? Wani lokaci sai ka ji irin wannan duk mai ringa cire shi a cikin karatu ba daidai ba ne ba, ko sai ce kullum bai da lokaci ne, lokacin ya mun yawa, ko ba haka ba ne ba? Amma ba bai da lokaci ba fa irin na wancan ba, ko zaman da bai da lokaci dan mai minti 10 ko ba da shi nake ne ba. Bayan Allah, akwai hakokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan mu a gurguje. Kowanne daga cikin hakokin nan akwai dalili na Alkur'ani ko sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suke tabbatar da haka. Abu na farko, imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba wani abin da zaka yi wa manzon Allah kamar kai imani da shi. Imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ɓangaren kalmar shahada, ɓangare na biyu. Ma'anarsa kullum malamai suna faɗa mana cewa shine ta'atuhu fi ma amar wa tasdiquhu fi ma akhbar wa ijtinabu ma naha anhu wa zajar wa alla yu'bada Allah illa bima shara. Dole sai ya zamto kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama biyayya. Idan kana yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama biyayya, shine kai imani da manzon Allah. Amma ya zamto cewa kawai sai dai kada ganga ko rigima ko zantuka a Facebook kawai ku ne na manzon Allah, ko an wani abu ya taso ayi ƙone ƙone, amma kuma kai a cikin rayuwarka ba mu ga manzon Allah a jikinka ba, to ba manufar zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Manufar zuwan manzon Allah dan a masa da'a. Wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli illa al-balaghul mubin wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi idhnillah. Kowa daga cikin annabawa manufar aiko shine dan ya ai masa biyayya, yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallama biyayya, sannan gaskata manzon Allah kan duk abin da ya ba da labari, sannan kada ka bauta ma Allah sai da abin da manzon Allah ya tsara cewa ga irin da ya kamata a yi bauta kaza, ga tsarinta. Wannan a gurguje kenan. Sannan abu na biyu shine wato mutunta manzon Allah da ganin kimarsa da darajarsa da haibar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata in kana musulmi, idan aka ambata maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka ji cewa an ambata maka na daban. Shi yasa ma ibada ce, idan aka ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dole ka yi wa manzon Allah salati. Har manzon Allah ke cewa al-bakhilu man dhukirtu indahu wa lam yusalla alai. An ba abuna marowaci shine wanda aka ambace ni a gabansa amma ban bai mun sallama ba, wala bai mun salati ba, wala yusalla alayya, bai mun salati ba, sunansa marowaci. Ko da ya cika garin da kyauta, in dai baya yi wa manzon Allah salati, in aka ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sunansa marowaci. Manzon Allah fa shine kadai a duniya wanda sunansa kadai idan aka kira sai ka samu lada. Yanzu nace Malam Murtala,
Sai dai kowa ya shiru.
Sai dai kowa ya shiru. Sai dai kawai na san suka ce a shekul ustaz doktor alqadi al-imam al-mufassir al ko ba ka ba? Amma dai na ce bato na faɗa sai da ku yi akabbara. In kabbara ma wa ya saka ku? Yanzu kuna dalili da ya saka in na ambaci sunan malami ku yi kabbara?
Wannan abin da kuke kawai sai dai ku zuga mu, ku hana mu, ku ruba, ku barar mana da ladan mu. Ko ba ka wani in malami ya burge ka, sai ka masa addu'a, Allah ya sa ya kare lafiya, shikenan. Amma manzon Allah in aka ci ambace shi, a'a, ba wani ai, ba wani kamar manzon Allah, wanda man salla alayhi salatan sallallahu alaihi biha. Ya ayyuhal ladina amanu inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi. Ran juma'a masalati da yawa, ko yaushe a masalati sallallahu alaihi wasallam, a sallah kullun ana masalati sallallahu alaihi wasallam. Waye in ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam? Sannan yana daga cikin abu mafi muhimmanci girmama waɗanda manzon Allah ya girmama, mutunta abokanan manzon Allah, sahabbansa, wanda in ka yadda in ma baka yadda ba, Qur'ani da ya riga ya faɗa cewa da su aka yi gwagwarmayar kawo addinin nan. Wallazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minina. Bayan taimakon Allah na ɓoye, kamar yadda Allah ke turo mala'iku, kamar da Allah ke jefa tsoro a zukatan wasu akan musulmai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hakan nan kuma akwai 'yan taimako na fili, su ma kuma sun zo ne su taimaka don samu lada. Su ne muminan nan, waɗannan sahabban manzon Allah. Duk inda Allah shi allazina amanu, su za su fara shiga gabanin kowa, saboda lokacin da ake saukar da alƙur'anin su ne wanda ƙur'anin ke magana da su. Ai ya ishe su daraja cewa ma ƙur'ani yayi duk wanda ya imani ba irin nasu ba, babu ruwan Allah da wannan imanin. Ba a san imani in ba irin na sahabbai ba. Wannan ne ya saka fa zaka ji malamai suna cewa mu muna kan alƙur'ani da sunnar Manzon Allah bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Wasan wa ke nufi da magabata na ƙwara? Su ne sahabbai. Za ka ga kowa yana tutiya da alƙur'ani, kowa yana tutiya da hadisan manzon Allah. Na'am, ƙur'ani da kafa dalili da shi kaɗai, in dai ba bisa fahimtar magabata ba, zai iya saka kaza mai wani lokaci, domin wasu da ƙur'anin suke bata. Yabillu bihi kathiran wa yahdi bihi wa ma yubillu bihi illa al-fasiqin. Tambayi Malam Asad, ina ganin sai da ke fama da mutane a Facebook da muƙabala da ƴan ƙur'aniyun. Ka ganin dai ƙur'ani da kaifin hadda ga su nan, amma kuma abin da suke ganin hujja da shi suka bata. Kamar da cikin hadisin Miqdam ibn Ma'di Karib, wanda manzo Allah ya ishara irin samuwar irin waɗannan mutane, wa ma yudillu bihi ila al-fasiqin. To amma su sahabbai ake sai sahabban manzon Allah da suka zauna da manzon Allah suka fi kowa fahimtar yanda aka fahimci wannan zance. Shi yasa Allah cikin Alqur'ani yake cewa wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Duk wanda ya raba hanya da manzon Allah, yayi hannun riga da manzon Allah, wa yattabi min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, bayan shari'a ta bayyana masa, wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, ya bi turba ba turbar mu'minan nan ba, su ake nufi? Ashe ana so ka bi turbar su, ka bi tsarin su, ka bi fahimtar su. To Qur'ani ma ya kammala cewa da yake ba da labari cewa fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq fasayakfikahum Allah wa huwa as-sami'ul alim. Cewa sai kun yi imani ne fa, sai kun yi imani irin imanin sahabban ne ya zamto kun shirya. In kuka yi imani na gaba gadi, na gaban kanku, ko ba haka ba ne ba, sai a jijjige ku. Ba haka ba ne ba, sai ku zan Allah ce suna abin da kuke yi bulayi rikaniya. Saboda haka bayan Allah, a zance ne akan hakokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ke kanmu suna da yawa, kamar hakkin girmama iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, iyalan gidansa sallallahu alaihi wasallam. Na'am, aqidar mu ne ta Ahlus sunna ƙaunar iyalan gidan manzon Allah. Duk wanda ya ce maka ba ma ƙaunar iyalan gidan manzon Allah, bai san wane ne duniyar sunna ba. Ibn Taymiyyah a cikin lamiyarsa, ya sa'ili an madhhabi wa aqidati ruziqa al-huda man lil hidayati yas'alu isma kalam muhaqqiqin fi qawlihi la yansani anhu wa la yatabaddalu hubbu as-sahabati kullihim li madhhabu wa mawaddatu al-qurba biha atawassalu wa likullihim qadarun ala wa fada'ilu lakinnama as-siddiq minhum afdalu.
Kan na yi laifi, an ce min khamsu daqa'iq, na wuce khamsu daqa'iq, kar na zo in yi laifi. Saboda haka ina da roƙon Allah subhanahu wata'ala, ɗan abin da na faɗa, Allah ya sa albarka a ciki. Ɗan abin da na faɗa, Allah ya ba ni ladan faɗa, ya ba ku ladan sauraro. Alhamdulillah, ga malamai, musulunci da ilimi ba wani kara. In aka faɗa abin da ke ba daidai ba ko kuskure, gyarawa ake take. Ɗan adam wanda ke cikakke shine wanda yake karɓar mai kuskurensa ko da a bayyanan mutane. Kada mu ɗora mutane akan abin da yake ba daidai ba ko gocewar harshe. In kun ji shi ba da gurina ba ne ba, daga gurin shaidani na ne. Allah ya raba ni da shi, ya raba naku, ya raba kuma da naku. Zan karkare da cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. A gabanin dai in ƙara karkarewa na gaba ɗaya, ina ƙara godiya wa musamman Malam Musa. Na ce musamman ne saboda haka kawai ya taho, duk da cewa ban ma ce masa na zo garin ba. Na san kuma ba mamaki ba ne ba yanzu ko yana da wata muƙabala, ko yana da wani darasin da ana jiransa zai na 355. To amma ko wanda haka ya karrama almajirinsa, dan uwansa, ya zo ce bari ya zo ya gaisa da shi. Naji daɗi, Malam Musa, Allah ya saka maka da alheri. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
A'a, malam, kai zaman ka tukuna, kai zaman ka tukuna, malam. A'a. A'a, ba buƙata, sai dai su idan in zan kira su sa zauna. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Ba tare da bata lokaci ba, kamar yadda ne magana tun farko, a gaskiya ni ba na son in malami yayi muhadara a tsawaita ta'aliki don kada a mantar da mu da abin da ya faɗa. Kuma malam, Allah ya saka maka da alkhairi matuka, ka zamo mana sababin alkhairi. Wato sababin alkhairi ne wannan muhadara da malam ya gabatar. Allah kaɗai ya san so nawa kowanne cikinmu yi wa annabi salati. Bibi kaɗan sai ya ce annabi, sai mu ce sallallahu alaihi wasallam. Can sai ya ce annabi, sai mu ce sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah sai ya dinga mana goma goma. Kaga Allah kaɗai ya san alkhairin da ka ja mana, malam. Allah ya saka ma da alkhairi. Malam Musa Asadu Sunna, saƙon 30, ina nan kusa da kai, na san sai ne malin zami. Matso daga nan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A gaskiya dama ni ba a ta'aliki zan yi ba, kusan ban cika so idan an zo tarurruka irin wannan ba a sashi ya zama kaman ƙa'ida dole sai kowa ya yi magana. A Dr. Ibrahim Disina baƙonmu ne. A yadda ka ce ya yi takanas ta Kano, to takanas ta Bauchi ya yi, ba ta Kano ya ba. So dakta yadda ya zo lafiya, Allah maɗaukakin sarki ya kuma mayar da shi lafiya, ya tsare mana shi, ya kuma tsare mana mutuncinsa. A dukkan abin da muka yi wa dakta ya cancanta a muƙabilin ba za mu iya masa ba daidai da yadda yake yi, sai dai kawai mu iya abin da za mu iya. Wallahi wani abu da zai burge ku, Allah ya sa kyakkyawan zaton da muke masa a wajen Allah ya fi haka. In kai mu'amalance shi za ka ga karatun da kuma yake da shi, ɗabi'un kyawa wajen ɗabbaƙa karatun sun fi karatun yawa. Wanda wannan kuma shine bashin da ake bin mu mu ɗalibai yanzu. Din da muka samu kanmu mu yi ƙoƙari ya zamanto karatunmu ya fi ɗabi'unmu kyawawa su fi karatunmu yawa. Sannan sai wanda ya gina wannan masallaci, shi Alhaji Sani Dauda, wato ASD kenan, Allah ya ƙara masa lafiya. Ina cikin garin Kaduna nan, in na faɗa wa mutane wani abu za su yi mamaki. Kun san tun da nake a rayuwa ta ba mu taɓa haɗuwa da shi ba, wannan shine karan farko. Wani ya ce kai, abin yana ba shi mamaki. To wannan ita ce rana ta farko da muka haɗu da shi fuska da fuska haka, ido da ido. To amma dai a ko da ba mu haɗuwa ɗin, alhairansa Suna gangarowa ta wata hanya suna zuwa gurina. Ga akarami ne shine shaida. Muna roƙon Allah ta'ala, Allah ya saka maka da alheri, Allah ya tsare ka, Allah ya tsare maka mutuncin ka, ya tsare maka imaninka. Abin da ke hannunka na dukiya muna roƙon Allah ta'ala ya tsare maka shi. Allah ya buɗa maka hanyar arziki fiye da yadda kai kake neman arzikin. Ko shakka babu mutane za su gazgata ni cewa lallai al'umma ta amfana da dukiyar da Allah subhanahu wa ta'ala da addini ya bashi. To kuma muna roƙon Allah ta'ala ya saka masa da ainihin wato alheri. Magana ta ƙarshe ita ce maganar da ta shafi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Magana ce da take da faɗin gaske. A wannan zamanin ana buƙatar mu yawaita ta, musamman lokacin da wasu suka mayar da mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama shine kawo abin farmaki. To wajibi ne kuma mu mu ɗauke shi a matsayin ibada don Allah ya ba mu lada wajen kare mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu uku ake a gane al'umma tana dare ko ba ta dare. Na farko, a kai farmaki kan mutuncin Allahnta. Na biyu, kan mutuncin annabinta. Na uku, kan ƙur'aninta. In za a kai farmaki kan Allah da annabi da littafin Allah a ga al'umma shuru, to alama ne al'ummar ko tana amsa sunan musulunci ba ta dare gaskiya. Wannan yana ciki. Don haka Hassanu bin Sabit cikin baiti ƙwaya ɗaya da ya ce wa ahsanu minka lam tara qattu aini, mafi kyanka a duniya, ya ce idona dai bai taɓa ganin shi ba. Sannan ya ce wa ajmalu minka lam talidin nisa'u, mutum mafi kamala a duniya mace bata taɓa haihuwar irin shi ba. Sai ya ce khuliqta mubarra'an min kulli aibin, an halicce ka ka kuɓuta daga kowane irin aibu, ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. Kamar Annabi sai da ya faɗa ma Allah ga yadda yake so Allah ya halicce shi, sannan Allah ya yi shi haka. To kaga ƙarshen kenan, kai ka faɗa wa Allah ga yadda kake so a yi ka, kuma Allah ya yi ka haka. An riga an gama. To haka Hassan bin Sabit ya faɗa. Da haka wannan annabi Allah ya ƙara masa matsayi da daraja. Ba na so in tsawaita. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jazakallahu khairan, Allah ya saka ma da alkhairi. A Malam Umar Shehu Zaria. Ko la ilaha illallah zaka ce?
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To ni ma dara ake, amma da na duba na ga Malam Murtaza, Malam Asadu, kawai sai Malam Adamawi ya faɗo mu a rai. Saboda Hassan da Husainin gamban kaɗai ya rage. Allah ji kansa da rahama. A ƴan uwa da aka ce an sako Asadu, to ai bayan shi ko ba su an gama cin daji, ko ba haka ba ne? Illa iyaka muna fata alkhairi ga malaminmu Malam Disi ne da ya kawo mana ziyara, da babanmu kuma kakanmu wani lokacin. Allah ya saka Malaji SD da alkhairi shi ma. Gaskiya ni a fahimta ta a zaman nan kawai abu ɗaya ya rage, duk wani abu da ya kamata a faɗi an faɗe shi. Sau annan sallallahu alaihi da haƙoƙinsa kawai ya kamata su gangaro daga bayanan da aka yi mana, mu ko mu narka su zuwa ga ayyukanmu. Annan sallallahu alaihi ana kare shi da jina ne, kuma Allah ya yabi haka da ya ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah. Wannan ya faru ne a lokacin bawa da'awarsa kariya da wasu suka rasa rayukan. Sannan dukiyoyi kowa sai ya fidda da mai kaɗan da mai yawa. Don Allah ya yabi wanda suka fitar da yawa, ya ce alladhi yuti malahu yatazakka, wanda a fassara ga malamai na tsammanin Sayyidina Abubakar ake. Kuma Allah ya ba da kariya ga wanda suka ba da kaɗan aka musguna, ya kishiyanci waɗance ya yabi waɗannan, ya ce alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqati. Allah ya ce walladhina la yajiduna illa juhudahum. Wannan juhud din sai an yi da gaske. To don haka gaskiyar magana sai mun ba Annabi sallallahu alaihi wasallam lokutan mu, sai mun ba shi dukiyoyin mu, sai mun ba shi fasahohi da Allah ya ba mu.
In Allah ya maka baiwa ta waƙe da za ka yi ta shiga, na daga cikin abin da da shi'a suka yi ta ci da buguzum a cikinsa. Waɗannan waƙen an shigar da mutane da yawa. Don da alhamdulillahi ga na sunnan na ana fitowa, kowa ya fito ya baje kolinsa. Duk wanda ya riki wani abu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi yana daraja, kuma duk wanda ya watsi da da'awarsa shi ma haka Allah zai watsi da shi. To idan muna so mu gane gaskiyan haƙiƙa na abin da ya kamata shine gaskiya mu kalli kankamewar da taimakon da'awar tasa, saboda ba a yin sa da baki kaɗai, sai mun tashi kowa ya iya abin da Allah ya bashi da irin baiwan da Allah ta'ala ya yi ma mutum. Allah ta'ala ya amsa mana kuma ya sa a cikin mizanin ayyuka na ƙwarai, kuma inda Allah ya ɗabu ana ya sake haɗa fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ko kaifa ba gashi mun karu ba. Jazakallahu khairan. A taƙaice za mu rufe ne saboda lokaci ya riga ya tafi, ƙarfe 9 saura kusan minti 25. A game da wannan karatu da aka yi, wanda yake so ya bibiya ta Facebook, da akwai shafin Facebook mai suna Muktar Ishaq Abdulmumini. Facebook Muktar Ishaq Abdulmumini, Muktar Mukhtar, Ishaq da Q a ƙarshe, Abdulmumini Mini a ƙarshe. Sannan kuma akwai a YouTube Tafarkin Magabata TV, shi ma yana nan za a gani live ya tafi. Sannan lamban WhatsApp, wanda yake buƙatan audio na wannan karatu da aka yi zai iya samu a wannan lamba 080 6323 07 0578. Zan maimaita, wanda yake so a turo mai ta WhatsApp ya yi sallama ya nema 080 6323 0578. Kuma wannan lamba ita ce duk lokacin da kaga an yi majalisin malamai, wani lokaci za ku ga 'yan uwanmu malamai masu da'awa sun je majalisin malamai DITV an yi program, kaga kana son program ɗin, to wannan lamban ku yi sallama ku nema, insha Allah za ku iya samun audio ɗin ta ainihin a wannan lamba da na karanta yanzu. Duk lokacin da aka yi a majalisin malamai, ko ba wannan karatun ba, ana samun wayannan karatuttuka 080 6323 0578. A ƙarshe kuma alhamdulillah kun dai ga a wato wanda zan ce wato kun ga jagoran sunna da yanda aka ce Sunna TV, har an kai lokacin da duk program ɗin da muka yi, in a Afirka TV muka yi sai a ce an gama a Sunna TV, in ma a wata tasha aka yi sai a ce an gama a Sunna TV. To jama'a, kowa ya tabbatar gidan shi akwai Sunna TV, kowa ya tabbatar gidan shi akwai Sunna TV, kowa ya tabbatar gidan shi akwai Sunna TV, don wallahi an ce mu da yaƙi. Allah ya taimaki garkuwa. Saboda haka ga satellite ɗin nan dama a nan gaban masallaci, zaka ba da umarni a gyara in mun tashi. Jama'a, insha Allah za mu takaita. Al-Imam Tabarani ya rawaita cikin Al-Ma'ajim Thalatha, Ibn Kasir ya kawo wurin tafsirin Suratul Ikhlas a Suratul Asr cewa duk lokacin da sahabbai suka hadu ba sa rabuwa sai sun karanta wa junansu wal asr. Tirmizi kuma ya rawaita Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tashi daga wurin sahabban shi sai ya yi musu addu'an Allahumma Qasim lana, a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi, Bismillahir rahmanir rahim, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.